Alhaji Warkal, wanda ya dage ya rantse da Allah sai ya ci mutuncin malaman Izala ko malaman Ahlus Sunna. To ko shakka babu, wannan Alhaji Warkal ɗin nan, ni ina tausaya maka. Abin da yasa nake tausaya maka, abu na farko, a matsayinka na wanda yake baƙadire, ɗan Ƙadiriya, mu da kake ganin mu da muke fitowa muke magana kan Balalau, na farko muna ganin mutuncin malaman Ƙadiriya. Kai, ba malaman Ƙadiriya, duk wani wanda yake malami ne, mu muna ganin mutuncinsa, muna girmama shi. Yau in aka kowayar gari aka yi aka ce cikin malamai ne, daga cikin malaman Ƙadiriya da kake cikinta, da kake da aƙidarta, wallahi aka ce wani yayi laifin da wataƙila ya wata almundahana, irin yadda kake kafe malaman mu ka zage su, mu muna ganin kimar malaman ka, ba za mu kafe su mu zage su ba, domin ba tarbiyya ba ne wannan, rashin mutunci ne na ƙarshe, tashanci ne ka kafe malamai kana musu irin kalamai, kana musu irin zagin da kake musu da cin mutunci. To abin da nake so in gaya maka, na farko ma kai Alhaji Warkal, ayar da ka kawo wacce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin, kai abin da kace ma fatasbihu kace, ka je ka duba ayar da ka kawo, ba ma daidai ka kawo ayar ba. Maimakon ka ce fatusbihu sai ka ce fatasbihu. Saboda haka baka kawo ayar daidai ba. In za a fassara yadda ka kawo ta ma, gaba ɗaya magana da take ba ma akan maganar labari take ba. Kuma sannan abin da nake so in gaya maka, kai Warkal, ayar da ka kawo, ai kana baje ɗan Bello ne wanda kai ma shi ne ka yadda da shi, kai imani da shi, ai baje shi take yi. Domin mu da muke kare ɓangaren da muke ganin ba a musu adalci ba shine ɓangaren Malam Balalau. Ai mu wannan ayar ba mu ne take aiki a kanmu ba, a'a, tana aiki ne a kanku makiya gaskiya, waɗanda kuke son sai kun jona wa Malam Balalau laifin da bai yi ba. Ayar a kanku take aiki, waɗanda kuka yarda da maganar har kake zuwa kana cewa malaman mu mutunci. Kuma na rantse da Allah, Alhaji Warkal, wallahi ni tabarrakin da na samu a Ƙadiriya, wallahi baka same shi ba, wallahi baka same shi ba. Shi yasa nake tausaya maka, nake ganin irin badan badamar da kake yi. Domin ni ɗin nan da kana gani na, na rantse da Allah, Malam Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa, ni ya dafa kaina ya mun addu'a. In dai kai a matsayinka na baƙadiri ka yadda da tabarrakin shehun Ƙadiriya shine Malam Nasiru Kabara, to ni nan akwai tabarrakinsa jikina, na dafa ni da ya mun addu'a da hannunsa da ka sani ni ɗin nan. Sannan kusan malamai na, ba lokaci ba ne da zan zayyano su, kusan malamai na gabaki ɗaya kaso 100, wallahi kaso 80 cikin su gabaki ɗaya Kadirawa ne, ƴan Kadiriya ne. Ni in Kadiriya ne ma, na rantse da Allah kai na fi ka Kadiriya, domin Kadiriya ka ta ƙarya ce, ta siyasa kake yi. Amma ka fito kana so lallai sai ka zagi malaman mu, sai ka ci musu mutunci. Saboda me? Saboda ka kare siyasar ka, saboda ka kare abin da ban san ma me kake son karewa ba. Shi yasa wallahi da wannan nake maka nasiha. Sannan abu na gaba, bayan tasirantuwa ni da na yi da kuma malamai na a cikin Kadiriya suna da yawa, mahaifiyata da ta tsuguna ta haife ni, malamanta, ko in ce malamarta, ya ce ga Sheikh Yusuf na Makwarari. Ka san ana maganar Kadiriya an ce Yusuf Makwarari, shi ma rufe ƙofa ne. To mahaifiyata da ta haife ni ta yi karatu tun daga Fatiha zuwa Nasi a hannun 'yar gidan Malam Yusuf na Makwarari, ana ce mata Hajiya Habiba, Allah ya ji kanta, yanzu haka ta rasu. Lokacin da ta rasu, kafin ta rasu, makarantarta ta Islamiyya ta matan aure, ita 'yar gidan Sheikh Malam Yusuf na Makwarari, Allah ya ji kansa, 'yarsa Hajiya Habiba, mahaifiyata da ta haife ni, mahaifiyar da ta haife ni, babata kenan, ita ce aka ba wa ta gaji makarantar 'yar gidan Malam Yusuf na Makwarari lokacin da ta rasu. Saboda haka ni in Kadiriya ce ma, kai baka kama kafata ba. Saboda haka bai kamata ba ka yi dinga amfani da harkan siyasa kana cusa aƙida, kana amfani da siyasa kana cuso aƙida ka kana ciwo malaman mu mutunci. Kuma wallahi da wannan nake jan hankalinka, wallahi da wannan nake jan hankalinka, idan jaki, idan ya tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, wallahi jaki ba zai ji kunyar buga tsoho da ƙasa ba. Saboda haka ina son ka gane, ka taɓa min message, kai mun zagi na rashin mutunci, ka san ka mun, amma na zaɓi kan na mai maka da martani a zagin. Kai ka san zagin da ka mun, ka san irinsa. Ka yi mun da turanci, domin kai dama ɗan ƙaryar boko ne, kuma ƙarya kake, turanci biyu Hausa ɗaya, kuma kana ƙaryar wayewa, kuma na rantse da Allah baka wayewa, dan ko sunanka baka iya faɗa daidai ba. Ni ne nan na faɗa maka. Kuma duk kalar kalaman da kake tunanin kana iya yin amfani da su wajen ka ce mutane mutunci, ni ina iya yin amfani da kalaman da suka fi irin naka kaushi, da suka fi naka zazzage mutum irin zazzaga bera a buta.
Amma akwai abubuwan da nake duba waɗanda ba dole ba ne yanzu in zayyana maka su, kawai shi yasa nake ɗaga maka kafa. Amma tunda na ga da gaske kake yi, wataƙila ina jin za mu shata layi da kai. Duk abin da kake takama da shi, ina jin za mu shata, za mu zuba, saboda baka isa mu barka ba. Ko da yaushe in ka ga dama ka dinga zuwa kana kafe malaman mu, kana ci musu mutunci, kana ce musu, domin har wata makaranta ka je ta ƙarya wacce take wannan makarantar ba ta da alaka da maganar kwangilar da ake cewa malamai sun ci. Kuma da ka je wannan makarantar kake cewa malamai an ba su kuɗi sun zo sun bar mutane a ciki. Dan girman Allah, kai Warkal, nawa ka taɓa taimakawa malaman izala, harkar izala da shi na kuɗi dan ta je ta gina ajujuwanta? Nawa ka taɓa taimaka da shi? Nawa ka taɓa cirewa ka taimaki addini? Kai ƙadiriyar da kake a cikin ta, tunda na ganka nan kana dukan mandirin da baka ma iya dukansa ba. Dan wallahi mandirin ma kai baka iya ba. Dan yadda na ka riƙe mandirin ma, wallahi na san dan koyo ne kai. Mu nan professional ne mu a dukan mandiri da ka gan mu. Wallahi mu ba su anninka ba ne. Naga baka ma iya riƙe mandirin ba. To a ƙadiriyar da kake da aqidarta, nawa masallatai nawa ka taba gina musu? Ai kana samun kuɗi gurin yan siyasa. Kuma abun kunya, abun kunya, dan Bellon da ka gama tsine ma albarka kai akan Bola Tinubu, wai abun kunya, yau dan Bellon ne kake yabo saboda ya taba Malam Bala Lau, saboda kun raba aqida da Malam Bala Lau, saboda kana dan Kadiriya, Malam Bala Lau yana dan Izala. Wallahi summa tallahi, ka sani Allah subhanahu wata'ala ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da abin da mutum ya faɗa akwai mala'iku suna rubutawa, ko ka yadda ko kar ka yadda. Dan duk wata fufuka da zaka yi, ni baka isa ka zare mun ido, baka isa kuma kai mun burga ba. Kai ba kai ka sani, wallahi ba za ka iya mun burga ba, ka san ba za ka iya ba. Kuma da kake cewa wai abinci ko duk malamin da ya ci kuɗi aka taɓa bashi kuɗi ya gina masallaci ko islamiyya a tura maka, ku za ku fito ku tona mai asiri. Ai ka kusa ka tona malamanka kuwa. Wallahi in dai a Najeriya ne ka kusa tona malamanka, kuma in Allah yadda za mu gani. Kuma kai in baka sani ba, a cikin malamanka manya-manyan jigajigan malamanka waɗanda su ne suke shugabannin ɗariƙarka, ni da shi ya faɗa mu. Amma ba magana ba ce ta yanzu in zo nan saboda kai Warkal ka zo ka yi ka tokwara kai abin da ka ga dama, in zo in baje ta in ce ai wane ma an bashi miliyan 400 da wani abu dan ya je ya gina kaza da kaza a guri kaza na Kadiriya. Wallahi wannan labarin da nake baka, ni da mutumin da ya ba da kuɗin mutumin ya faɗa mu a nan Abuja. Amma magana kuma na tabbatar wannan abin da aka ba da kuɗi a je ai wannan abin da ɗan Kano ne ni, ina bi ta inda aka ce a je ai wannan aikin, ba a je an yi aikin wannan miliyan 400 ba. Amma ba zan ce malam wane ne ba, ba zan ce kuma wane ne ya ba da kuɗin ba. Saboda me? Saboda ni ban iya irin abin da kai ka iya ba na irin wannan rashin mutuncin, ban iya ba, ba zan yi shi ba kuma. In dai akan malamai ne ba ruwana da wannan. Sai da iya abin da na san ya faru ya tabbata, kowa ya san ya faru, to babu yadda za a yi in ya bayyana kurin ta tabbata rashin gaskiya ne karar ya bayyana, ba yadda za ka yi ka fito, ba yadda za ka yi ka fito ka ce ƙarya ne. Amma tun da ka ce a tura maka duk wanda ya rashin gaskiya cikin malamai, kai za ka fito ka tona asirinsa, to ka kusa tona asirin malamanka. Wallahi ina tabbatar maka da wannan. Dan in dai wannan lissafin za a yi a gaba ɗaya malaman Najeriya na ko na wace ɓangare a cikinsu sai an samu wanda an taɓa bashi wannan kuɗin yayi almundahana. To kuma in ka zo kana wannan tone-tone, kai me ribarka? Me ribarka? Wallahi Allah ya sauwaƙe maka, Allah ya sauwaƙe maka. Kuma ina maka nasiha da Allah ya shirye ka, mu da kai gabaki ɗaya.